Abin da ke ɗaukan maciki da yawansa. Kai ne ka cancanci yabo da girma. Kai ne wanda in ka bayar ba mai hanawa, in ka hana ba mai bayarwa. Yabo duka ya tabbata a gare ka, al'amari duka gare ka ake mai da shi, na fili da na ɓoye. Ka cancanci a gode maka, ka cancanci a bauta maka, ka cancanci a miƙa wuya gare ka. Kai mai iko ne akan komai. Yabo ya tabbata a gare ka har sai ka yarda. Yabo ya tabbata a gare ka idan ka yarda. Yabo ya tabbata a gare ka bayan ka yarda. Kai ne Allah subhanahu wa ta'ala, makaɗaici wanda ake nufinsa da dukkan buƙatu. Bai haifa ba, ba haife shi ba, babu wani sa'a ko tsaraki a gare shi subhanahu wa ta'ala. Ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai kai. Kai ne mai yin baiwa, kai ne mai yin ni'ima, kai ka ƙayatar da sammai da ƙasa, kai ne ma'abocin girma da karamci, kai ne rayayye, kai ne wadatacce. Tsarki ya tabbata gare ka, ya girmanka, ya kai mahaliccinmu. Girma sunanka ya yi albarka, darajarka ta ɗaukaka. Babu abin bauta da gaskiya sai kai. Ba ma iya iyakance yabo a gare ka kamar yadda kai yabo a gare a kanka subhanaka wa ta'ala. Ka yi salati da sallama da albarka bisa Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Idan zuciyarka ta tambaye ka, ko tunaninka ya tambaye ka, ko lissafinka ya tambaye ka, wai me yasa muka ce a bauta wa Allah shi kaɗai? Me yasa muka ce a kai buƙata ga Allah shi kaɗai? Me yasa muka ce arziki da wadata, samu da rashi duka yana hannun Allah shi kaɗai? To in baka san waye Allah ba, ka karanta Alƙur'ani, sai Ƙur'ani ya ce maka la ilaha illahu. Shi Allah ta'ala ba wanda ya cancanci a yi masa bauta sai shi kaɗai, shi ne mai rahama mai jin ƙai. Ba wanda ya cancanci a bauta masa shi kaɗai sai Allah ta'ala, shi ne rayayye wadatacce. Ba wanda ya cancanci a bauta masa shi kaɗai sai Allah ta'ala, shi ne mabuwayi mai hikima. Ba wanda ya cancanci bauta shi kaɗai sai Allah ta'ala, shi ya halicci dukkan komai, ku kaɗaita shi da bauta. Ba wanda ya cancanci a bauta masa shi kaɗai sai Allah, ka kau da kai ga masu yi masa shirka. Ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai ke rayawa, shi kaɗai ke kashewa. Ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah, tsarki ya tabbata gare shi gabarin haɗa shi da abokin tarayya. Ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, ka dogara a gare shi shi kaɗai. Shi ne ya ƙirƙiri al'arshi mai girma. Shi ne Allah ta'ala mahalicinmu, wanda ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai shi. Ka dogara a gare shi shi kaɗai, kuma ka tuba zuwa gare shi. Shi ne Allah ta'ala wanda ba wanda ya cancanci abota masa da gaskiya sai shi kaɗai. Yana da sunaye mafi kyawu. Allah ta'ala ya ɗaukaka, shi ne mai mulki kuma shi ne gaskiya. Ba abin bauta da gaskiya sai shi, shi ne mahallicin al'arshi mai girma. Ba abin bauta da gaskiya sai Allah ta'ala. Dukkan yabo ya tabbata a gare shi tun farko, dukkan yabo ya tabbata a gare shi har ƙarshe. Hukunci yana gare shi, komai da kowa za a tattara shi a koma zuwa gare shi. Shi ne rayayye, ba abin bauta da gaskiya sai shi. Ka bauta masa kana mai tsarkake bauta a gare shi. Yabo ya tabbata ga Allah mahaliccin dukkan talikai. Shi ne Allah ta'ala mahalicci na mahaliccinku, ku bauta masa shi kaɗai. Wannan shi ne tafarki madaidaici. Shi ne Allah ta'ala mahaliccin kowa da komai, shi ne mahaliccin kowa da komai, ku bauta masa shi kaɗai. Shin ba za ku yi tintintini ba? Shi ne Allah ta'ala wanda yake ɗaukar ranku da daddare ta hanyar bacci, kuma ya san in an wayi gari me kuke zuwa ku aikata da rana. Shi ne Allah ta'ala wanda ya ƙirƙiri sammai da ƙasa da gaskiya. A ranar zai ce kasance, sai ya kasance. Shi ne Allah ta'ala wanda ya sanya muku taurari domin ku shiryu ta hanyar harkokinku na yau da gobe da su daga cikin dufan dare da kuma dufan kogi da kuma dufan tudu. Shine Allah ta'ala wanda ya ƙirƙire ku daga rai ƙwaya ɗaya, babanku Annabi Adam, kuma ya sanya muku masaukai guda huɗu. Ɗan Adam yana da masaukai guda huɗu. Masaukai biyu a fili suke ƙarara, ana iya ganin su. Masaukai biyu suna cikin alamul gaib. Masaukin farko shine cikin uwa, wanda muddarsa baya wuce wata 9. A nan za a gina jikin mutum a ciki da waje, a gina ƙwaƙwalwa, a samarwa da mutum duk abin da yake buƙata na zuciya da hanta da saifa da ƙoda da huhu da kayan ciki da ƙasusuwa da wato abin da ya shafi fata da nama da tsoka da ɓargo. A yi masa ƙofofi guda 9, ƙofar ido biyu don ya kallo, ƙofar hanci biyu don ya shaƙa, ƙofar baki, a yi masa ƙofar kunne, a yi masa ƙofar gaba, a yi masa ƙofar baya. Duka waɗannan ana gina mutum a irin wannan gini a cikin mahaifiyarsa har zuwa wata 9. Daga nan ya ƙare wato zaman farko a ɗakin farko, sai kuma ya fito ɗakin duniya. To a nan ɗakin duniya ne zai wa kansa tambayoyi guda 7. Ni wane ne? Ni wane ne? Wane ne ya yi ni? Me yasa ya yi ni? A ina nake? Me nake yi? Ina za ni? Kuma me zai faru? Gwargwadon yadda ka amsa wannan, ka tsara rayuwarka, ka yi abin da aka yi ka don shi, ka kuma bauta wa Allah, ka kyautata duniyarka, ka kyautata lahirarka, to daga nan sai ka tashi zuwa gida na uku, shine kabari. A kabari tambaya uku za a yi maka, sauran tambayoyi sai alkiyama ta zo. Za a tambaye ka ne akan man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Gwargwadon yadda ka amsa waɗannan tambayoyi guda uku, gwargwadon yadda arzikinka na duniya da lahira ya tabbata. Gwargwadon yadda ka kasa tambaya amsa waɗannan tambayoyi guda uku, gwargwadon yadda asara ta tabbata a gare ka. Allah ya tsare mu. Allah ta'ala shine wanda ya sauka muku da ruwa daga sama, kuma ya fitar da dukkan dangogin tsirrai wanda ake ci da wanda ake sha da wanda ake magani, da masu ɗaci da masu zaƙi da masu bauri da masu salam da masu yaɗo da masu ‘ya'ya a sama da masu ‘ya'ya a ƙasa, da kuma ainihin wanda ake ci da wanda sai an dafa, da wanda ake ci ɗanye, da wanda ake magani da shi, kuma duk sun sha ruwa ɗaya ne, kuma duk daga cikin ƙasa ɗaya suka fito. Amma Allah ya bambanta su a launi, ya bambanta su a ɗanɗano, ya bambanta su a kama, ya bambanta su a yanayi, ya kuma bambanta su a yadda ake amfani da su. Allah ta'ala shine wanda ya ƙirƙira muku gonakai, wasu ‘ya'yansu a fili, wasu ‘ya'yansu a kwance, ga dabinai nan, ga kuma dangogi nan na tsirrai, bambance-bambance a wajen cinsu da wajen shansu. Duka waɗannan Allah ta'ala yi ne don ku ce kun gode. Allah ta'ala shine ya sanya ku mamaya a ban ƙasa. Kana nan, kana nan, sai ka ga wato ainihin kai ma ka kwana biyu, ka yi aure, ka haihu, ka tsufa, ka mutu, ka bar ɗanka, shi ma ya yi aure, shi ma ya girma, shi ma ya tsufa, shi ma ya mutu. Haka ake ta yi, wannan ya bawa wannan, wannan ya ba wannan, wannan ya tafi ya ba wannan. Haka kujerar mulki take, haka kujerar ilimi take, haka kujerar kuɗi take, haka rayuwar gaba ɗaya take. Dole kowa sai ya tafi, kowa sai ya bar duniya, ko yana so ko baya so, ko ya yadda ko bai yadda ba, ko ya gane ko bai gane ba, ko ya yadda akwai lahira ko yadda akwai ba, ko ya yadda za a hisabi ko bai yadda, ko ya yi abin kirki ko ya yi abin tsiya, ko abin kirki yake ko abin tsiya, idan ranar tafiya ta zo ba wanda ya isa ya hana tafiyar mutum, komai kirkinsa komai rashin kirkinsa. Kuma mutuwa za ta same shi a kowane hali, sawa'un yana tsaka abin kirki za ta iya ɗaukansa, yana tsaka abin tsiya za ta iya ɗaukansa. Saboda wannan hukunci ne da Allah ya shi akan kowa. Kullu nafsin za'iqatul maut, kullu man alaiha fan, kullu shay'in halikun illa wajha. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Allah ta'ala shine wanda ya aika iska, za ga iska na kaɗawa idan ruwa ya zo, ko damuna ta zo, ko bazara ta zo. Shine Allah ta'ala wanda ya ƙirƙiri sammai da ƙasa a kwana 7. Al'arshinsa yana kan ruwa don ya jarabce ku ya ga waye zai aiki mai kyau. Shine wanda ya shimfiɗa muku ƙasa kuma ya sanya duwatsu suka riƙe ta, kuma ya yi koguna a ciki.
Shine wanda ya hore muku teku, ya kuma ba ku dama ku ci daga abubuwan da yake fitowa na dangogin nama. Shine Allah Ta'ala wanda ya sanya dare da rana da wata da kuma ainihin taurari, kowanne yana tafiya ne akan tsarinsa. Shine Allah Ta'ala wanda ya raya ku, sannan kuma ya sake kashe ku, sannan ya sake raya ku. Kai, ɗan adam akwai kafirci. Shine wanda ya ƙirƙira muku ji, ya ƙirƙira muku gani, ya ƙirƙira muku zuciya, amma kaɗan ne kaɗai kuke godiya. Shine Allah Ta'ala wanda wato ainihin ya shuka ku a cikin ƙasa, sannan kuma ya fito da ku domin ya muku hisabi. Shi yake kashewa, shi yake rayawa. Saɓanin dare da rana, wata ran dare ya fi tsawo, wata ran rana ta fi tsawo, wata ran ai sanyi, wata ran ai zafi, wata ran ai bazara, wata ran ai damuna, wata ran a samu, wata ran a rasha, wata ran ai kuka, wata ran ai dariya, wata ran ai farin ciki, wata ran ai baƙin ciki, wata rana a zo, wata ran a tafi, wata ran a kwanta ba a tashi ba, wata ran a tashi ba za a kwanta ba. Wasu na tafiya, wasu na dawowa, ana haihuwan wasu, wasu na mutuwa, wasu na warkewa, wasu na kwantawa a gadon asibiti, wasu na shigowa duniya, wasu kuma na fita ana kai su makabarta, wasu na warkewa asibiti ana sallaman su, kuma ana ba wasu gadajen. Wasu suna yin arziki, wasu suna rashin arzikin. Wani ya yi sakin aure yau, wani yau zai aura, wani ya bar garin nan saboda garin ya masa zafi, wani kuma a yau wani zai shigo. Wani yau ya karye, wani kuma yau zai tashi. Yau wani yake kuka, yau wani yake dariya. Shi ke sa kuka, shi ke sa dariya, shi ke rayawa, shi ke kashewa, shi ke ɗaukakawa, shi ke kaskantawa, subhanahu wa ta'ala. Shi ne wanda ya kaɗa kogi, kuna ganinsa gashi na mai ban mamaki da abubuwan da ya ƙunsa a cikinsa na halittu daban-daban, kala daban-daban. Duk wannan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Shi ne ya ƙirƙiri halittu, sannan kuma zai sake maido da su yadda suke. Wannan maidowar mai sauƙi ne a gare shi. Kwatanci mafi ɗaukaka ya tabbata a gare shi a cikin sammai da ƙasa. Shine mabuwayi mai hikima. Shine yake karɓar tuba daga bayinsa kuma ya yafe musu kurakurai, kuma fa ya san abin da suke aikatawa. Shi yake saukar da girgije bayan mutane sun fidda tsammani ba za a yi ruwa ba, sai Allah shimfiɗa rahamarsa. Shine majibinci kuma shine abin yabo. Shine Allah Ta'ala wanda ya cancanci bauta a sama, ya cancanci bauta a ƙasa. Shine mai hikima, shine masani, shine masani, shine wato ya san dukkan komai. Shi ke karɓar tuba, shi ke yin rahama, shi ke jin addu'a. Shine masani, shine mai rahama, mai jin ƙai, shine maɗaukaki mai girma, shine majibincinku, shine mafi alherin masu taimako. Shi yake ciyarwa ba a ci da shi. Shine mai rinjaye akan bayinsa, shine mai hikima mai cikakken sani. Hukunci duka ya tabbata ga Allah. Shi yake bayyana gaskiya, shine mai tantancewa. Mabuɗin gaibi yana gurinsa, mafarin gaibi yana gurinsa, abin da ke kunshe cikin gaibi yana ga Allah Ta'ala, ba wanda ya sani sai shi. Ya san duk abin da ke cikin ƙarƙashin teku, ya san duk abin da ke bayan ƙasa. Babu wata ganye da za ta bushe yau ta faɗo a duk faɗin duniyan nan face Allah ya san ganye nawa ne ya faɗo, ganye nawa ne ya tsiro. Babu wata ƙwaya ko ta komayya ce a cikin duhun ƙasa ko a cikin wato sama ko ƙasa sai Allah Ta'ala yana sane da ita, sawa'un ɗanya ce ko busasshiya, Allah ya rubuta wannan. Ku saurara, hukunci yana gare shi. Shine mai saurin yin hisabi, shine mai saurin taimako, shine mai tantancewa, shine mai jin kan masu jin kai, shine ya san suwaye shiryayyu. Ku yi haƙuri har sai Allah ya hukunci tsakaninmu. Shine mafi alherin mai yin hukunci. Ka bi abin da aka sauka zuwa gare ka, ka yi haƙuri har sai Allah ya yi hukunci. Shine mafi alherin masu yin hukunci. Wannan shine Allah mahaliccinku. Ta ƙaƙa ake juyar da tunaninku zuwa ga waninsa? Wannan shine Allah Ta'ala. Zalikumullah fa anna tufakun. Yaya ake karkatar da tunaninku zuwa ga wani Allah? Zalikumullahu rabbukum. Allah shine mahaliccinku. La ilaha illa hu. Ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi. Khaliqu kulli shay'in. Shi halicci dukkan komai. Fa abudu. Ku bauta masa shi kadai. Ku kai bukatunku gare shi shi kadai. Ku kai damuwarku gare shi shi kadai. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu. Allah ce babu wani abu face taskarsa tana hannunmu. Kuɗi kuke so, ku nema gurin Allah. Mulki kuke so, ku nema gurin Allah. Ilimi kuke so, ku nema gurin Allah. Lafiya kuke so, ku nema gurin Allah. Zaman lafiya kuke so, Ku nema gurin Allah. Alheri kuke so, ku nema gurin Allah. Duk abin da kake so, taskarsa tana gurin Allah. Duk abin da kake so yana wurin Allah. Duk abin da kake so, to a neme shi a gurin Allah. Allah shine mai kowa, shine mai komai, shi ke sarrafa komai, shi ke gudanar da komai. Khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Ya Allah, mun tawassali bi asma'ikal husna wa sifatikal ulya wa bismikal azim al a'zam alladhi idza du'ita bihi ajabt wa idza su'ilta bihi a'tait. Ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu addininka, ka tabbatar da mu a cikin addininka, ka tabbatar da mu a bisa abin da ka so ka yarda da shi, ka tabbatar da mu, ka tsare mana imaninmu, ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana rayuwarmu. Allah, muna roƙonka ka raya mu a cikin addininka, ka karɓi ranmu a cikin addininka, ka shashe mu a cikin addininka. Allah, muna roƙonka arziki, muna roƙonka wadata, muna roƙonka lafiya, muna roƙonka zaman lafiya, muna roƙonka alkhairi, muna roƙonka kyakkyawar rayuwa a duniya da kyakkyawan makoma a lahira. Allah, muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamarka da jin ƙanka da yafiyarka. Allah, kai mana. Allah, ba mu san shirya ba, ka shiryar da mu. Allah, ka shiryar da mu tafarkinka madaidaici. Allah, muna roƙonka kai mana albarka, ka yi wa matanmu albarka, ka yi wa 'ya'yanmu albarka. Iyayenmu da suka rasu, Allah ka ji kansu. Wanda suke da rai, Allah ya sa mu da su mu cika da imani. Allah, shiryayyun 'ya'yanmu ka ƙara musu shiriya, kangararrun Allah ka shirya mana da su. Masu wadata, Allah ka ƙara musu wadata, ka sa su yi amfani da ita wajen abin da kake so ka yadda da shi. Wanda ba sa cikin wadata, Allah ka musu wadata, ka ba su ikon sarrafa ta cikin abin da kake so ka yadda da shi. Wanda suke da wato suke cikin damuwa, Allah ka yaye musu. Wanda suke cikin tashin hankali, Allah ka yaye musu. Wanda suke cikin firgici da fargaba da faduwar gaba, Allah ka tsare. Wanda suke cikin bakin ciki da damuwa, Allah ka yaye musu. Ya Allah, muna roƙonka, kai ne mai tsaro, kai kake ba da tsaro, kai kake kiyaye tsaro. Allah, muna roƙonka tsare mu, ka tsare ƙasarmu, tsare mutuncinmu. Fitina da tashin hankali da rigingimu da masifu da suke faruwa a ko'ina, Allah kada ka kawo mana shi wannan ƙasa tamu. Allah, wannan ƙasa tamu ka zauna da ita lafiya, ka kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah, maƙiyanmu na zahiri da na baɗini, na ciki da na waje, nesa da na kusa, Allah ka ba su nasara. Allah kaka ba su nasara. Allah kaka ba su kowace irin dama su kawo mana fitina, su kawo mana tashin hankali, su kawo mana rigima, su kawo mana damuwa, su kawo mana faduwar gaba. Allah, harkokin tsaro ka inganta su, zaman lafiya Allah ka inganta shi. Allah, muna roƙonka, 'yan ta'adda da suke zuwa suke kashe mutane, suke ɗaukan mutane, suke yin fyaɗe, suke sata, suke sace dukiya, Allah ga kanan ga su. Allah, kai ne mai iko a kansu. Allah, kai ka san yadda za ka yi da su. Idan masu shirya ne, Allah muna roƙonka shirye su. Idan ba masu shirya ba ne, Allah ka ɗau mataki a kansu. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Allahumma qasim lana min khashyatika ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا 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 ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم Wa anta khairur rahimin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.